Duniya, ina zaki da mu haka? Wannan yarinyar da kuke ganin ta a kwance shame-shame, yarinya ce ƙarama 'yar shekara 7 mai suna Rukayya Muhammad, wanda take rufe da bandeji a gadon asibiti. A yanzu hakan nan an ƙwaƙule mata idanunta ne gaba ɗaya guda biyu, kuma an ƙwaƙule su ne da ƙarfin tsiya, tana wayyo wayyo sai da aka ƙwaƙule su. Kuma babban abin takaicin ma, wanda ya mata wannan aika-aika yayanta ne, wani matashi ne mai suna Auwalu Muhammad, wanda dukkaninsu mazaunan ƙauyen Waila ne da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchi. Mahaifin yarinyar ya shaida wa manema labarai cewa ɗansa ya ja ƙanwar tasa ce cikin wata gonar dawa, inda ya mata wannan aika-aika ya ƙwaƙule mata idanu. An garzaya da yarinyar asibitin koyarwa da ke garin Bauchi, wato ATBU Teaching Hospital, inda ƙwararrun likitoci suka tabbatar da cewa yarinyar ta rasa ganin ta kenan har abada, ba za ta sake gani ba, ta riga ta makance. Ga abin da mahaifin yarinyar ya shaida.
Mun so dai ka bayyana mana sunanka da alaƙanka da wannan yarinya.
Sunana Muhammad Adamu. Wannan yarinya ita duka yayata ce.
Kamar me ya faru da ita?
Da wannan abun da ya faru da ita, wani ne dai ya yi son zuciyarsa. Ya ɗauke ta ya je ya cire mata idanu.
Kamar za a iya cewa ya kuka samu wanda yadda ya yi ya cire mata idanu ɗin nan?
To ni gaskiya ina zama a asibiti. Ba na zaune a wurin, sai dai labarin waya abin da ya yi. Ba ni da masaniya abin da ya san da ya aikata masa yarinyar na aika aika. Ina zaune a asibiti na so.
Kamar idanun nan guda ɗaya ne ko duka biyu ne?
Duka biyu ne. Babu ɗaya wanda yake aiki.
Kama a cikin gida ne ya mata ko a ina ne ya mata?
A jeji ne ya mata, cikin gona, a duhu da hatsi.
Ita wannan yarinya Rukayya shekarunta nawa?
Shekara 7.
Aƙalla kamar shi wannan wanda ya mata wannan abu, me alaƙan ku da shi?
Eh, wannan ɗana ne shi ma. Ɗan ƙanwana ne.
Kama a baya akwai wata alaƙa ko halayya da kuka gani nashi wanda kuna ganin ba daidai ba?
Eh, ya yi da yawa gaskiya. Tabbas.
An kai ga gano kamar wani irin ko me yake so ya cimma da wannan abu da ya mata?
To, cinan gaibu sai Allah, wannan ba da masaniya kan wannan aiki. Abin da ya yi mata.
To me kuke so a hukuma ta yi muku a halin yanzu?
To yanzu hukuma ka yanzu ita ta san yadda za ta yi da yaro. Wani ba abin da zan iya cewa kan yaro. Wanda laifin da ya hukuma ita za ta hukunta shi daidai da laifin nisan da yake. Yawwa.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Da kallon mu ga halin da ake ciki kenan, ga yadda yanayin yarinyar nan take. Muna fata Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Allah Ubangiji ya ba da kuma haƙuri da juriya ga iyayenta bisa wannan abu da ya faru. Allah kuma ya kiyaye na gaba.
Sunana Amina, ɗana ne. Wannan abu mutuwa na ya fi mun alhairi. Inda ba na raye da ya fi mu. Kan ashe wannan yaro ne na haife shi ya zo ya yi a wannan yayana abu. Wannan yayana ba na so abun da ya taɓa shi, shi ma baya so abun da ya taɓa ni. Ni da shi wato har ana cewa ni yayana ya fi so na, to ba na so abun da ya taɓa mun shi, shi ma baya so abun da ya taɓa mun shi. Wannan da kuma na haife shi ya fara tafiya, na baro gidan uban shi, sai na yi wani aure. Zai yaye yaro, sai na maido shi gidan ubana a mayar da shi. Sai kakan yaro ya ce yaron nan a bar shi ya ɗan yi wayo, a mayar mishi shi. Yaro yana zaune yana zaune, kaka har Allah ya mishi rasuwa. Uba kuma bai sake bai tako ya ce yana son ɗa ba, sai da aka kai shi makaranta. Aka ce ya kai haƙuri, an kai yaron nan makaranta. Ya kawo wajen ƙungiya a bashi yaro. Ya kashe yaro ba kusa aka kai shi ba, kai haƙuri sai ya dawo. Yaro da ya dawo aka mishi sadaka a gidanmu, a gidan ubana kenan. Shi wanda ya aikata ya yi karatu. Yaro na nan zaune a gidan ubana. Aka gama wannan sadakan aka yi ya wuce. Yaro na zaune yana biye da su kowane aiki. Yaro daga baya sai ya bar Ƙur'ani. Ina nan ina ta magana, yaron nan kai ya aka ce yaron nan ya bar fa maganan Ƙur'ani. Daga baya aka ce mun sallah ma baya yi.
Ko da yaushe na yi holo, na yi holo, sai ya ce mun yaji. Na yi holo, na yi holo, sai ya ce mun yaji. To daga baya ya sa shi akuya. Ina shan ɗaki na aka gaya mun, na yi kuka na gaji. Na ce a kashe mun shi, kar ya sake aikata, ya ɓata mana zuriya. Sai aka ce ba maganan kashewa, za a yi hukunci. Aka yi hukunci, aka ce mu kuɗin da aka shi. Kowa talaka ne. Nan na yi kuka na gaji. Wannan shekaran kuma sai ya ce shi ba zai shekara a gidan namu ba. Sai ya tafi Dasha, ya je ya shekara can. To a can ashe ya je ya koya aiki, ba mu sani ba. Yanzu dawowan shi daga gidanmu dai bai yi sati 3 ba ya aikata wannan aiki. Jiya aka kira a waya mijina, aka gaya mishi, sai ya zo ya fisge wannan waya na, sai ya ce mun ban waya. Na ce kana da waya, ya aka yi ka zo ka karɓi waya nan? Sai ya ce mun ban. To daga nan na ce to wannan abun a jikina, yaro yayana yana asibiti an mishi tiyata. Na ce to shine ya rasu. Sai ka ce mun ba maganar rashi ba ne. Na firgisa, na rasa inda ya mun daɗi a duniya. Na sayo kati, na kira yayana, na ce yaya, me ya faru? Ko miye ne yaya, gaya mu abin da ya faru. Yaya ce mun ai gashi gashi gashi, wanshi ya shirya ido wani ɗaya. Daga nan na ce ba zan iya zama ba, na tafo Soro, na zo na samu sun tafo Bauchi. Daga nan na kwana gun yayana suna asibiti. A gari ya waye ya ce yaya zan tafi na gano wannan yar ce mun ki haƙuri Amina. Na ce ba zan iya haƙuri ba. Na ce to yaron nan me yasa aka bashi ɗan sanda a lokacin da an kashe shi da ya fi alkhairi? Yaron nan ba na so ganin shi a duniya. Ya bayanin da zan yi, ba na so na ido na ya gan shi. Da daren nan ina rufe ido na, wallahi shi nake gani.
Tahiru Umar Bello, kai ne shugaban sashen kula da lafiyar ido a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Kuma a yau kun yi aiki ma wata yarinya yar kimanin shekaru 7 zuwa 8. Za mu so mu ji me ya faru da wannan yarinya.
Yarinyar nan da iyayenta da kakanninta sun kawo ta daga Wailo a can Soro Local Government, sun zo emergency. Da emergency an gani, an duba kan kamar an cire mata ido sosai, sun tura su wajen fannin mu na ido. Ko kuma muka sa ta bacci, muka buɗe, muka duba, muka ga idanuwanta duka biyu an kwakulo su dukansu biyu, ba bar ba ko ɗaya. Kuma wanda ya yi tsakari ɗan uwanta ne, da wannan ɗan ƙani ko ɗan babbanta ne ko waye ne, wanda dai da kusan yan uwa ne dai suka yi mata.
Kamar dakta, idanun nan da kuka buɗe shi, me kuka gani yadda ya cire waɗannan idanun?
Gaskiya yanda muka ga idanuwan da alamu ya nuna dai idanuwan dai wannan kaman bai lalata abubuwan gefen cikin inda idon yake zama ba, kawai dai ya biya ciccire abin da ya riƙe idanuwan kuma ya cire idon. Amma bai shafi kashin ba, bai shafi fatan ba, bai samu kitsen gefen ba. Alamu ya nuna kamar wannan ya iya ya saba yi, ba kuma ba yanzu ya fara ba.
To kaman dakta, mu daga nesa muna ganin kaman idon nan yana da a riƙe yake gam-gam kafin fitan shi. Shin yaya yanayin taswiran idanun nan take ne?
Dama idanuwa gaskiya ido yana zaune cikin kaman ana ce orbital socket, muna ce a cikin kashin da yake zama da yake da namomi da kitse da jini. To shi kwayan idon yana da namomi ne da kusan shida da suke riƙe shi, suna taimaka mara a motsi in mutum zai ga sama, ƙasa, dama, hagu. Da kuma akwai wani jijiya da a bayan da ya ɗau labarin abin da yake gani ta wajen, kuma jijiyan jini ke shiga. Kuma a gefen idanuwa yana da kaman abun da fascia da yake ɗan taɓa dai tsakanin shi da sauran namomi. To gaskiya in mutum ya yanke manya-manyan naman da ya riƙe idanuwan, ya cire jijiyan, to idon ana iya zame shi.
To dakta, kaman kwayan idon nan idan an same ta yanzu za a iya haɗa ta ko dai ta tafi kenan?
Gaskiya shi jijiyan idon nan da aka yanka yana da ƙananan jijiyoyi kusan miliyan 1 a ciki. Kuma shi an yanke shi bayan da za a iya ce an mayar da shi an haɗa ko an dawo da shi ko an sa idon ruɓewa zai yi, sai dai a bar ta haka, daga baya dai a sa idanuwan roba.
Kuma ya sa ta yanzu batta gani, ya makantar da ita gabaki ɗaya.
A daidai wannan gaba, me ya kiranka ga hukumomi?
Hukumomi, kira dai hukumomi, dole a tallafa ma yarinyar nan, don yanzu an mata illa na ɗaya. Na biyu, shi wannan wanda yake yin abun na aika-aikan, ya kamata hukumomi a ɗau mataki a kan shi, a tabbatar ya an rufe shi, kuma a ɗau matakin da ya dace a kan shi.